Ƙarshen tika-tika tik akan wannan ƙadiyya ta wannan kwangila da muka zo muka yi bayanin wani matashi ya zo kashe ɗaya daga cikin manyan malaman sunna, Sheikh Dr. Bashir Ahmad Sani Sokoto. A yau dai kamar yadda kuke gani, ga Sheikh Bashir a tsaye, a bayansa ga wasu dattawa guda biyu. Mahaifin wannan matashi ne tare da abokinsa ya yi masa rakiya. Sheikh Bashir Sani Sokoto yana da kyakkyawan zuciya, kyakkyawan mu'amala tare da tausayawa da rangwamawa akan dukkanin al'amura. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya masa jagoranci, amma ni a fahimta na akwai wasu kurakurai wanda babu mamaki a cikin bayanan nan ne ba su bayyana ba, amma waɗanda nake ganin an yi dangane da wannan sulhu da aka yi da yafiya da ya yi, ba wai yafiyan da ya yi ba ne, a'a, ba wai sulhun da ya yi ba ne, a'a, malam ya yi kawo hujja ko dalili a cikin Kur'ani: wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Duk dai ba mu da ja duka akan wannan, mun yi imani da wannan aya cewa idan har ka ga mutum ya mutu, to wallahi kwanansa ne ya ƙare. Amma menene? Dole mu tsaya mu tashi mu kare kawunanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Ba za mu kwanta ba ko kuma mu ƙi ɗaukan mataki akan wasu abubuwa waɗanda za su jefa rayuwar namu cikin hatsari. In mun tashi, sai Allah Ta'ala ya ƙara taimakonmu akan kare kanmu, kuma muna da lada akan wato ainihin kare kanmu da muke yi. ‘Yan uwa masu ƙima, jawaban suna da tsayi, za mu taƙaita. Ku ji jawaban dattijo ko kuma mahaifan waɗannan matashan, ku ji yanda ta kaya da yanda wato ainihin Sheikh Bashir Sani ya yi ƙoƙari, ya yi faɗi tashi, ya je gun jami'an tsaro, ya je gun wato ainihin 'yan sanda, ya yi duk iya abin da zai yi don ganin an kuɓutar da wannan matashi, ko kuma mu ce ya kuɓutar da wannan matashi a cikin wannan bidiyo da za mu sanya muku ku saurara ku ji gaba ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa masu bibiya, idan ba ku taɓa subscribing ba ko yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu a cikin wannan tasha, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alamun ƙararrawa domin sauraro da kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a, ga cikakken bidiyon nan, dan yi tsokaci tare da ta'aliki da bayyana wasu abubuwa da nake ganin akwai gyara da ba da shawari ga wato ainihin malam ko kuma makusantan malam, kamar yadda a wancan bidiyo muka yi waɗannan bayanai masu muhimmanci. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa saƙonmu ya isa inda muke so ya isa. Ga bidiyon nan jama'a, insha Allahu.
Assalamu alaikum. Malam, yaya sunanka, ko kuma in ce da wa muke tare?
Sunana Alhaji Modi Yabo.
To, wannan kuma?
Sarkin Aski Umar Yabo, abokin Modi Uban Yaro da ya samu matsala.
Ya alaƙa ka da wanda ya samu matsala ko kuma ake zargi da wato haurowa gidan malam domin ƙaddamar da wani abu?
Yaro na na.
Yaro kamar?
Ɗana. Au, ɗana na. Kuma ainihi ne dai lahiya lau an ka haifai. Bai taɓa samun matsala ta rashin hankali ba. Illa ƙaddarori na waɗanga abubuwa da ka shigowa daga baya, Allah ya ƙaddaro shi da shiga ga matsala.
Wato zargin da mutane ka yi na cewa baya da hankali, bai da makama.
A bai da makama. Don ba mu taɓa kai shi Kware ko wani wuri an ka ɗaure shi akan rashin hankali ba.
Ya kuka ji lokacin da kun ka samu wanga labari?
Rayuwar mu ta yi daɗi ba. Rayuwa ta ɓaci wallahi, bai kwana ba har sahiya ta waye. Wallahi.
Daga lokacin da wato aka kai shi a hannun jami'an tsaro, ka samu tattaunawa da shi?
A'a, ban samu tattaunawa da shi ba, ban sake gani ne ba in ba yau ba.
To ko baya misali baya da yana da bai da matsalar ƙwaƙwalwa, shaye-shaye fa, bai harkokin shaye-shayen ko?
A su shaye-shaye yana yin su, kasan yaran zamani wanda suke. Abubuwa na waɗanda suke yara na iya sa kansu cikin abu, ganin suka kamar wata hikima ta gare su, ba hikima ta ba. Shi abin da yake.
Da dattijo bai taya tare da yaro bai iya gane abin da yake yi. Amma gaskiya gwargwado Alhaji Modi yana tsawata ma ɗiya ne don akan waɗannan abubuwa. Wani bi har ya to inda yake ce mai yake ban da buƙatar kaza, ko kan ba shi abu ya ce ban so, saboda ni na son ka natsu, saboda natsuwa ita wani abu, saboda shi yaron ya cancanta ya kasance yanzu yana da iyali.
Ina tarihin rayuwa ta, mun ji cewa har da sana'a yana yi ta kabu-kabu, ya zauna har Legas.
Ya yi zama Legas. In Allah ya so ya zo Legas ya kai sau 10 da kabu kabu can da sana'a ta saye da saisuwa duk ya yi, kuma yana amfanin kai ne. To daga baya ya bar Legas ɗin ya dawo nan Sokoto. Yanzu nan kabu kabu shi kai nan yake Yalwa Gadina. Abu ga sunan wurin nan na gidan Umaru Kaita.
Oh, Sahara.
Sahara.
Ko Ango Gayu.
Ango Gayu. Nan yake zaune Ango Gayu, kabu kabu shi kai da wanda.
Mun ji kamar raɗe-raɗin cewa kamar an samu kyakkyawar fahimta tsakanin ku da masu ƙarar shi, wato malam, inda kun ka gabatar da roƙo kuma kamar ko kuma in ce ina an ka kwana dangane da wannan roƙon da kun.
To mallam mu da iske shi nan gida da ni da wani ƙane na, sannan da aboki ne Faruku. Mun ka zo mun ka same shi, mun ka da can shi abokin nashi Faruku ƙanina na. Ne roƙe shi saboda an ce wanganan aboki ne na, shi taimaka min don Allah mu taho bisa gare shi mu roƙe shi bisa ga zalunci wanda an kai mishi. Mu roƙe shi shi taimaka mana, shi sauƙaƙa mana saboda Allah da manzon Allah, ba don kowa ba. Ya yarda ya taho tare da ni, mun ka taho bisa gare shi mun ka roƙe shi, kuma ya amince ya yi, kuma ba tare da biyan ko sisin kwabo ba, ba tare da yankomi ba, ya ɗauki ɗawainiyar hissai ba tare da mun kashe ko sisin kwabo ba.
Wato yanzu haka
Ya ba mu shi da hannu.
An yadda shi ko alif ba ba sa ba ko alif shi yayi komi mu ya kama da ya ce mana ga yaro na an ka danka mana.
Yanzu an hissai.
To yanzu wani mataki ku za ku ɗauka ta ɓangaren ku wajen ganin cewa ƙila kun daidaita rayuwa ta da kuma wato ƙara mai tarbiyya bisa ga wadda kun kai iyakacin ƙoƙarin ku don kauce ma irin wannan ibtila'i?
To yanzu na ɗaya dai shi dai mallam muna godiya gare shi bisa ga ƙoƙari da ya mana da taimako da ya mana saboda Allah. Allah ya saka mai da alheri, buƙatun da ya kabi ga Ubangiji Allah shi bai su.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah shi mai majidi aljanna don albarkar manzon Allah.
Amin. Manzo Allah sallallahu alaihi
Sannan shi yaro bakin gwargwado tarbiyya muna nan muna yi mai ita, ba bari mun kai tsawata ta ba na shi zaman makai ne, don ba shi ɗaya shike ba, yaro su 20 suke ga, amma shi ɗaya zan haka. Daga waɗanda a tare da shi, daga mai haihuwa biyu, uku, huɗu, biyar har bakwai har zuwa 10, akwai har mai sha ɗaya, amma shi ɗaya zan hakan ga, saboda shi duk maganar da aka mai yana nuna kamar ganin cewa ba a so ne.
Sannan ka
Yana yiwa a ce ba a so mutum guda ga gida.
Su cikin 20.
Tunda yana da ƙannai, ƙane ne ɗiya ne biyu, soja na yana Kaduna, ƙane ne wanda ka bi mai.
Madalla, daga ƙarshe wani fata kake da shi ko kuma wace godiya kake da ita ga al'umma gabaki ɗaya da suka ga ko kuma suka damu tun faruwar wannan al'amari?
To ni dai ina fatan sarkin da a sarki Allah ya taimake shi ya sauƙa mishi, ya ba shi lahiya. Ina roƙon Allah sarkin da a sarki Allah ya shirya shi ya ba shi lahiya. Sannan jama'a ina kira gare su don Allah don annabi mutane su rinƙa kula da iyalinsu yara game da zamantakewa da ɓata gari. Ko da yake mutum fa bai iya sanin inda suke. Tun da yanzu yana nan Sokoto yana shekara guda, shekara har biyu yana yi bai taka ba inda nake ba. Ko zaman Legas dai yana ya saba zuwa kamar sau uku, sau huɗu, sau biyar, in ya dawo bai biɗe ni ba. To kaga ban iya sanin abin da yake ciki.
Allah ya kyauta.
Tunda ya kai shekara 40 yanzu.
Kahin mu rufe, wasu sun yi ta zargin cewa wai wannan abun kamar tsararren abu ne da ku ɓangaren ku da ɓangaren malami, zaka ce ka wannan?
A ɓangaren malam ba mu da wata matsala wadda ta kawo wata matsala ciki. Illa dai an yi mai ba daidai ba, kuma mu mun ji mun yi baƙin cikin haka nan mun taho mun roƙe shi, kuma Allah ya yarda ya yi muna.
Mun ba shi hankuri, mun ba shi Ƙwarai.
Kuma muna godiya gare shi, Allah ya saka mai da alheri.
Allah kuma Shi biya mai bukatoci ne zahiri da baɗini.
Allah shi saka mai da alheri. Mun gode, mun gode ƙwarai.
Wannan ya ƙara sa danƙon zumunci tsakaninmu da shi.
Muna
Dama dai akwai zumunta tsakaninmu da su.
Kwarai da gaske.
Don mahaifi ne ya zama yabo. Saboda haka shi ma wani ɓangare sai mu ce ɗan yabana. Insha Allah.
Mun gode ƙwarai, Allah ya kiyaye gaba. Karmakallahu, kusan abubuwa sun faru a kwanan nan inda aka tuhumi wani da aka kama a gidanka da yunƙurin kisa na kai, kuma zuwa yanzu mun samu labarin cewa wannan al'amarin ka mayar da shi gida domin a sulhunta a kuma wato ganin cewa an wato kar hanci. Me za ka ce a gurguje game da wannan?
A gurguje dai abin da zan ce, Ismail ya zo nan gidan yana sanye da sutura ta kammala. Ya zo nan bakin gate ya yi sujuda. Daga baya, bayan ya tashi sai ya Cire tufafin da ke jikin shi, sai ya yi lage. Ya yi yunƙurin shigowa gida, mutane suka tare shi. Aka riƙe shi, aka riƙa bugun shi. Ina ana haka sai yaro ɗaya ya shiga cikin gida, ni ban kusa ana yi ba. Sai kira ni. Ko da na zo na tarar da ana dukan shi. Kada mutane su kai ga kashe shi. Sai na tsayar da mutane. Ni ce wannan aikin ba nawa ba. Aikin jami'an tsaro ne. Su ya kamata su yi bincike su gano. Domin maganganun nashi ana samun sirki tsakanin magana ta hankali da ta rashin hankali. Ni na sana tambaye shi, ya ce ya zo ya kashe Malam Bashar, na zo in kashe ka. Ya faɗi wannan magana ita mutane da dama waɗanda suke wannan wurin sun ji, kuma ya sake ya maimaita ta, kuma ya sake ya maimaita ta, ya faɗe ta ta kai sau huɗu. Suna ta dukan shi, sai na sa aka kira 'yan sanda suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. To bayan sun tafi da shi, akwai wani wanda muka yi makaranta da shi technical Farfaru, ana kiran shi Faruku Umar Yabo, shi ne deputy head boy ɗinmu. Wuri guda muka yi zama. Duk kyautatawa da ɗan adam ke ma ɗan adam ya yi min.
A lokacin.
Sannan kuma ni na yi zama makaranta Yabo. Ina da son mutanen Yabo ƙwarai da gaske. Nikan tadda mota kawai in je in shiga cikin garin Yabo in fita. Akwai da nika tafiya in tsaya mu gaisa da mutane, akwai da nika tafiya kawai in fita. To kan haka na ga cewa dattawan Yabo sun zo sun nemi alfarma ga hannuna. To albarkacin waɗannan dattawan ba zan iya cewa lalle lalle sai na dage sai na kai shi kotu ba. Sai na yi ma 'yan sanda magana, ne ce na janye kes ɗin. Don su har sun rubuta kes ɗin da komi za su kai shi kotu. Sun gano mai hankali ne su ma da komi za su kai shi kotu. To in na dubi fuskar wannan, na dubi fuskar wannan, na dubi al'ummar Yabo da ƙauna wadda take tsakanina da al'ummar Yabo. Sai in ga cewa babu abin da yake bisa kaina face dai a yi raguwa. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah.
Allahu akbar.
In turo shi aka iya kashe ni, ba zai iya kashe ni ba sai lokaci na yayi. Kuma in lokacin nan yayi, ko ya zo ko bai zo ba, dole in miƙa. Tunda akwai wanda sun mutu ba kashe su an kai ba. Akwai wanda cikin bacci aka waye gari kawai aka ga babu su. Don haka wannan ita ce hanyar da muka samu daidaito da su.
A gurguje a karmakallahu dai yanzu kes bai hannun hukumomi. Ka karɓi yaro ka hannunta shi ga iyayen shi.
Eh.
Menene fatan ka to daga ƙarshe, musamman ganin masoya su ma abin ya shafe su ana ta magana akan wannan al'amarin da shi kai na yaro, me zaka ce ma masoyan?
To abin da zan ce dai shine na je can state CID ɗin na kashe kes ɗin, na dawo gida kuma na yi musu huɗuba na cewa su ƙara kula da tarbiyya dai. In ma son samu ne su kai shi rehabilitation center, saboda shaye-shaye ya shigo, kaga za a samu ya dawo cikin cikakkiyar hankali ne. Wannan shi ne. Sa'an nan ina kira kuma ga sauran samari su kalli irin aikin da ya yi, kuma su kalli abin da ya faru gare shi, ya zama musu izina. Tunda akwai abokanin shi ma waɗanda kwanaki 3 gabanin faruwar haka ya faɗa musu ya ce zai sayi waya ta miliyan 3. Alama wasu sun ba shi kwangila zai zo ya kashe ni, cikin kuɗin ma ba iyaye ne zai je ya kaiwa ba. Baba ni na da ɗa 20, ga jikoki.
Ga yanayin da ake ciki, shi ba ma tunanin wannan ya kai ba, sai tunanin sayan waya miliyan 3 ya kai. Kaga abin babu daɗi.
Wato akwai darasi.
Akwai darasi.
Matasa su guji shaye-shaye.
Wallahi shaye-shaye bai da amfani. Na ɗaya dai ya taɓa maka hankalinka, na biyu ya sa a yi amfani da kai ta inda bai dace ba, na uku kuma ya taɓa lafiyar jikinka. Akwai anta, akwai ƙoda, akwai zuciya, akwai duka wani ɓangare na jikinka. Akwai maganin da ke iya lalata wannan wurin. Mutane miliyoyi sun mutu saboda shaye-shaye. Wasu kuma sun haukace ma gaba ɗai saboda shaye-shaye.
To yanzu malam, kusan wani abu da ya ɗau hankali shine akwai wasu sunaye da aka ambata. Zuwa yanzu a iya cewa har da su duk an sarai an bar ma Allah iko ne.
To alhamdulillah jama'a, kamar yadda kuka saurara, malam ya yi bayani masu matuƙar muhimmanci akan wannan matsala. Sai dai abin da muke gani, idan har bincike ya yi bincike aka tabbatar da wannan matashi na da laifi ko bayi da laifi, ni abin da nake gani shine ai akwai waɗanda ya ambaci sunansu cewan su suka turo shi ya zo ya aikata abin da ya zo aikatawa. To akwai buƙatan ko da shi za a yafe masa, so shi a yi rubutu da shi, su ma a nemo su a gurfanar da su a yi rubutu da su. Duk a farkon bidiyon ma ni da na kalla na yi tsammanin, na yi zaton waɗannan bayin Allah da suka yi jawabi, mahaifin yaro da amininsa, na yi tsammanin su ne waɗanda wannan matashi ya kama sunayensu a lokacin da aka kama shi. Tabbas kama waɗannan mutane yana da matuƙar muhimmanci, ba wai don a ɗaure su ba ko a yi musu wani abu ko kuma wani abin da ya kama da haka, a'a, a yi rubutu mai kyau a tsagurin jami'an tsaro, rubutun da za su yi alkawarin babu abin da zai faru, kuma a rubuta cewa in wani abu ya sami malam to fa akwai zargi mai ƙarfi a kansu. To hakan shi ne abin da wato ainihin yake abin da ya dace a yi, ko kuma abin da muke ganin ya dace a yi. Ba mu sani ba an yi ne ba a yi ba ne, yaya ne, ba mu da tabbaci ko yaƙini, ko in ce ba ni da tabbaci ko yaƙini a ɗan abin da wato ainihin na sani dangane da wannan ƙadiyya. Muna fata Ubangiji ta'ala ya tsare mana dukkanin malumanmu na sunna, tsare mana jininsu, mutuncinsu, dukiyansu, rayuwansu. Sa'annan muna fata Ubangiji ta'ala ya ƙara wa malam lafiya. ‘Yan uwa masu bibiya, ba zan tsawaita sharhi ba saboda yanayin bidiyon ya yi tsayi. Muna fata abin da ‘yan uwa suka amfana a wannan ƙadiyya, Allah ya tara mu a cikin lada game da abin da muka yaɗa ko tsokaci ko bayani na wayar da kan al'umma. Abin da yake na kuskure kuma ina fatan Ubangiji ta'ala ya yafe mun. ‘Yan uwa, idan ba ku yi subscribing wannan channel ba kuma yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing kamar yadda na faɗa a farko, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.